Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kyautar Allah Ce, wanda marubuciya Amina Umar Faruk ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda direbansa yana ganin shi ya fito, ya yi sauri ya karɓi jakar kayan, ya buɗe boot ya saka. Sannan ya saka ƙaramar jakar a baya tare da buɗe masa mota ya shiga. Masu tsaron shi ma suka shiga tasu motar, sannan suka ja suka fita da gudu. Zuciyar Habib cike da ƙaunar Limar shi. Jana kam lokacin da ta hau sama tana kiran layin Shafa ƙawarta bai je ba. Don haka sai kawai ta ɗauki gyale da key ɗin mota ta fita, ba ta tsaya ko'ina ba sai unguwar su Shafa inda take aure. A hargitse ta shiga gidan, Shafa na ganin ta ta ce, "Lafiya na ganki haka?" Zama ta yi jagab tamkar kayan wanki tare da cewa, Ke dai bari, ina fa lafiya? Ke kin ji irin masifar da ta same ni rana tsaka kuwa?" Ido Shafa ta zaro cike da tsoro ta ce, "Ke me ya same ki?" Ta ce, "Kishiya." Wani uban ashar Shafa ta yanko tare da cewa, "Babban masifa kuwa. Shi Bibi ne ya aure? Kuma yaushe?" Nan ta faɗa mata komai, ai kam cikin masifa ta ce, "Ai bai isa ba. Wallahi wannan ai cin amana ne, don haka tashi mu je na kai ki gurin wani hatsabibin malam, sunan shi Malam Dare mai abun mamaki." Ba musu Jana ta tashi yayin da Shafa ta ɗauki gyale ba tare da neman izinin mijinta ba. Suka fita. Sai da suka yi tafiya sosai kamar za su fita cikin garin Bauchi tukun sannan suka shiga cikin wani daji. Shi ma sai da suka yi tafiya mai nisa sannan suka tsaya nesa da wata bukka mai lulluɓe da ganyayyaki, sannan suka fito suka rufe mota. Suka ƙarasa gurin bukkar da ƙafa. Shafa ta ce da Jana, "Kar ki ga gurin babu mutane, shi bai fiye aiki da rana ba sai da daddare. Amma idan irin na gaggawa ne to yana yi da rana." Ta ce, "Na gane." Daidai lokacin da suka isa gurin bukkar, Shafa ta rera kirari sannan suka shiga cikin bukkar. Baƙi ne mutumin wul, yana sanye da baƙin kaya, zaune a saman bakin buzu. Gaba ɗaya tarkacen da ke gaban shi baƙaƙe ne, babu fari ko ɗaya. Ya kalli Shafa ya ce, "Kin zo min da rana tsaka kuma kin san ba na aikin rana." Ta ce, "A yi haƙuri Malam Dare, a taimaka. Ƙawata ce take da matsala." Ya ce, "Me ke tafe da ita?" Nan take Jana ta koro masa bayani ba tare da ɓata lokaci ba. Ya yi ‘yan surkullen shi sannan ya kalli Jana tare da cewa, "Kin yi sake," domin kuwa son wannan yarinyar ya yi matuƙar tasiri a cikin zuciyar shi. Wanda bayan son uwarshi babu na wata ‘ya mace a cikin ranshi. "Ke bari na faɗa miki gaskiya, ni ko ɗigon ƙwayar zarrar son ki ban gani a cikin ranshi ba." Da sauri ta ce, "Wallahi malam ƙarya kake. Mijina yana so na kuma babu wata mace da take da tasiri a zuciyar shi idan ba ni ba." Cikin ɓacin rai ya kalli Shafa ya ce, "Shafa'atu, tunda nake aiki ba a taɓa ƙaryata ni ba sai yau. Wace ce wannan ita har ta isa na yi magana ta ƙaryata ni?" Cikin rawar jiki Shafa ta ce, "Dan baƙin aljani malam ka yi haƙuri." Ya ce, "Kin gama magana domin kin haɗa ni da masoyina. Amma ba don haka ba da tabbas yau sai na koya wa ƙawarki darasi mai muni." Shafa ta ce, "Baƙin aljani ya huci zuciyarka." Shafa ta ce da Jana, "Ki ba shi haƙuri." Ta ce, "Allah ya baka haƙuri." Shafa ta ce, "Ke cewa za ki yi baƙin aljanu ya huci zuciyarka." Nan dai ta faɗi sannan ya ce ta faɗi abin da take son a yi mata. Da sauri Jana ta ce, "Malam kashe ta nake son a yi." Ya ce, "Ba za ta kasu a gare ni ba domin addu'o'in da ke jikinta sun fi ƙarfina da aljanuna. Idan kuma na ce zan kashe ta da ƙarfi to sai dai aljanuna su ƙone, ni da ke kuma mu mutu." Ido Jana ta zaro cike da tsoro ta ce, "Mutuwa kuma malam?" Ya ce, "Tabbas idan har muka ce za mu kashe ta mutuwa za mu yi domin tsarin da ke jikinta yana da matuƙar ƙarfi. Sannan ita kanta ba ta wasa da ibada. Don haka yi wa irinsu asiri ya kama su nan take to sai an rasa rai. Ni kuma ban yi shirin mutuwa yanzun ba gaskiya." Cikin rawar murya ta ce, "Ni ma gaskiya ban shirya wa mutuwa yanzu ba malam." Ya ce, "To kin gani?" Ta ce, "To malam ka ƙyale ta kar a kashe ta, amma kuma na tsane ta fa malam. Ba na son ta ko kaɗan, don haka ina son ka yi mata abin da za ta Zama da ita da banza duk ɗaya a cikin gidan. Ina nufin ka dasa tsana a tsakaninsu. Ya ji ya tsane ta sosai, ya ji a ranshi ba ya son ganin ta kusa da shi. Malam Dare ya ce wannan abu ne mai sauƙi, yanzu aikin ta kanshi zai koma kenan. Ta ce i malam, ya koma ta kanshi ɗin domin ya ci amana ta. Ya ce to bari mu gani ta ina za mu fara, domin shi ma na ga a tsaye yake da ibada. Bayan ya yi ‘yan surkullen shi sannan ya ce ina son ki kawo min gashin kanshi ko rigarsa, ke ko hular shi ce ki kawo min. Ta ce to malam, sai dai akwai matsala. Ya ce mene ne matsalar? Ta ce yau ne zai tafi Abuja, ƙila ma yanzun ya wuce. Sannan maganar gaskiya malam, baya bari na shiga ɗakin shi. Sai dai shi ya shigo ɗakina idan yana da buƙata ta. Bayan ya gama sai ya fita, sannan kuma baya barin komai nashi a ɗakin nawa. Wata mahaukaciyar dariya Malam Dare ya yi tare da cewa ai na faɗa miki kin yi sake. Yanzun kar ki damu, zan ba ki wani ruwan magani. Ki ajiye shi, duk ranar da ya dawo ki zuba shi ta inda zai bi ya wuce. Ina nufin ya tsallaka wannan maganin. To shi kenan, magana ta ƙare. Daga ranar zai tsane ta sosai. Da zarar ya ganta zai ji ranshi ya ɓaci, sannan ya dinga yi mata masifa. Ke bari ki ji. Daga ƙarshe mantawa da wata wace ce ma kika ce sunanta? Ta ce Sadiya, ana kiranta Kyauta. Ya ce ba kyauta ba, ko samu ce. Daga ranar za ki ga abin da zai faru. Tsaf zai manta da ita a rayuwar shi, ƙila ma sai ya tambaye ki wace ce ita. Ke kuma zai so ki fiye da kowace mace, ƙila ma har da uwarsa. Amma da sharaɗi. Ta ce malam, mene ne sharaɗin? Ya ce daga ranar wata mu'amala ta auratayya ba za ta sake shiga tsakaninku ba. Ta ce malam, ban gane ba. Ya ce zai iya rungumar ki da sumbatar ki, amma kuma ba zai kusance ki ba. Da sauri ta ce kan uba malam, ta yaya hakan za ta kasance ina matsayin matar shi amma ba zai dinga saduwa da ni ba? Gaskiya malam, ba zan iya ba saboda ina da tsananin buƙata. Da sauri Shafa ta dungure ta tare da yi mata raɗa a kunne ta ce dalla gafara can, ke banza ce. Dan baya saduwa da ke sai me? Ba ga Adonki ba? Sannan idan kina buƙatar wasu mazan sai na nemo miki. Ta ce kin fa san idan ya dawo wani sati tare za mu tafi. Tare za mu tafi Abuja. Ta ce shegiya, shi kenan sai ki ci karenki babu babbaka. Ta ce i kuma fa haka ne. To malam, na yarda, sai dai fa shi ma yana da tsananin buƙata. Ya ce kar ki damu, za mu ɗauke mishi buƙatar shi. Zai ji baya jin sha'awa. Ta ce yawwa, shi kenan ma. Nan dai ya buɗe wata ƙwarya ya ɗebo wani baƙin ruwa ya wani siddabaru a ciki, sannan ya zuba cikin wata baƙar kwalba. Sannan ya miƙa mata tare da cewa ki tabbatar kin zuba shi gurin da ya tsallaka. Karɓa ta tare da cewa to malam, na gode. Ya ce kin san makarin wannan sihirin? Ta ce a'a. Ya ce duk ranar da kika bari jikin shi da na waccan yarinyar ya haɗu, to daga ranar asirin zai karye. Wallahi za ya so ta fiye da ke. Na faɗa miki gaskiya, zai mata wani irin mahaukacin so ne wanda zai zarce tunanin mai tunani, domin a lokacin zai iya aikata komai a kan sonta. Don haka sai ki kula da kyau. Ta ce ina malam, ai ba zan taɓa yarda ya ganta ba ma balle ya kalle ta. Ya ce to shi kenan. Sannan ta ciro kuɗi a jakarta masu yawa ta bashi, sannan suka fito suka tafi. Sai da Jana ta maida Shafa gida sannan ita ma ta nufi gida. Ko da ta tambayi mai aikinta ina Habib, ta ce mata ai ya tafi Abuja. Baki ta taɓe tare da hawa sama. Ɓoyo mai kyau ta yi ma kwalbar maganin da Malam Dare ya bata, sannan ta fito ta zo zaman falo. Diya kam fuska sake ta koma part ɗin Hajiya har sai da mamaki ya kama Fiya. Ta ce my sweet dear, me ya faru? Dariya ta sannan ta bata labarin abin da ya faru tsakaninta da Habib. Amma kuma bata faɗa mata cewa ya rungume ta ba har ya yi mata kiss a goshi. Ita kam Fiya ido ta zaro cike da matsanancin mamaki. Wai Hamma Habib ne yake son diyarta tun ranar da aka haife ta. Tab, lallai ma Hamma Habib ɗin nan. Sannan kuma ta bata labarin ya ce idan ya dawo za ta yi masa jagwalgwalon nan da suka yi ya cinye musu. Ai kam nan suka yi ta dariya har Hajiya ta iske su. Wanda hakan ba ƙaramin daɗi ya mata ba. Ganin yadda Diya ta saki jiki kamar ba ita ce ta yi kuka ɗazu ba. Ta yi kuka ba ta son Habib ba. Cikin farin ciki ta tambaye su abin da suke ma dariya, nan suka faɗa mata. Ita ma dariya ta tare da cewa oh, yaran nan Allah ya shirya min ku.
Sannan ta fita ta bar su suna firarsu gwanin sha'awa. Bayan kwana 2, su Diya ba sa fita ko'ina, dama can su ba masu yawon banza ba ne. Kuma Diya ta saki jiki abinta sosai, ta ma manta da wani akwai aure a kanta. Sai sha'aninsu suke yi ita da Fiya, sai dai kuma ta kasa mantawa da abin da Hamma Habib ya mata. Abin ya tsaya mata a rai, tana yawan tunawa sai ta yi murmushi. Ganin ta saki jiki sosai ne ya sa Hajiya ta fara gyara su cikin hikima. Haka ita ma Inna. Sannan su Adda Mamu su ma suna yin nasu gyaran nasu na musamman. Gefe kuma ga su Gwaggo Lanti su ma sun yi nasu. Kai, abin dai ba a cewa komai. Inna ce zaune a ɗakin su Diya yayin da su ma suke zaune a gabanta. Kowacce hannunta riƙe da cup ɗin glass. Wani haɗin magani ne ta yi musu, shi ne ta tsare su sai sun shanye. Fiya ta kusa shanye nata, amma Diya ko rabin cup ba ta yi ba. Cikin yanayinta na shagwaɓa tare da yamutsa fuska ta ce, "Don Allah innar mu ki yi haƙuri, anjima zan sha, kin ji?" Hararta Inna ta yi tare da cewa, "Ba zan yi ba sai kin shanye shi tas yanzun kin bani kofi. Ga 'yar uwarki nan ta kusa shanye nata, amma ke kin tsaya shiririta." Ta ce, "To zan sha, amma ki karɓi wannan ki bani na jiya ɗin nan, ya fi daɗi. Ko sweet Fiya?" Kai kawai ta gyaɗa, ba ta yi magana ba domin gaba ɗaya baurin maganin ya haɗe mata baki. Inna ta ce, "To sarkin kwaɗayi, babu irin shi, kun shanye tun jiya. Don haka ku shanye yanzun ku bani kofi na haka nan." Haka nan dai suka shanye ba don sun so ba, sannan ta ɗauki kofunan ta fita. Ajiyar zuciya Diya ta yi tare da kwantawa kan ta kwanta kan kafet ta yi rigingine tana kallon silin, ta ce, "Don Allah sweet Fiya, tashi mu gudu daga part ɗin nan. Idan ba haka ba anjima ma sake ba mu za ta yi." Tsaki ta tare da cewa, "To ai ko mun je can part ɗin ita ma Hajiyarmu maganin za ta ba mu." Cikin sanyin murya ta ce, "I kuma fa haka ne, su ma su Adda Mamu duk kanwar ja ce yanzu. Tashi mu je gidan Hajiya su Hamma Haris mu ɓuya." Ba musu Fiya ta tashi suka fita. Za su shiga part ɗin Hajiya, shi kuma Haris yana shigowa da motar shi, ya gan su amma su ba su gan shi ba. Murmushi ya tare da cewa, Su mai daraja ta kenan, duk yanda aka yi sun zo ɓuya ne." Bayan ya yi parking sannan ya fito ya nufi part ɗin shi, zaune suka iske Hajiya a falon ƙasa. Bayan sun gaida ita ta amsa cikin farin ciki ta ce, "Ya su Hajiya?" Suka ce, "Lafiya. Hajiya, za mu kwanta, idan an zo neman mu ki ce mun yi bacci." In ji cewar Diya. Dariya ta tare da cewa, "To amma banda Hamman ku ko?" Dariya suka yi sannan suka haye sama ɗakinta suka shige suka kudundune a kan faffaɗan gadonta. Fiya ta ce, "Ke ni fa baccin gaske zan yi." Diya ta ce, "Ni ma ai." Daidai lokacin da suka ji muryar Haris yana cewa, "Two bride," wato amare biyu. Dariya suka yi domin sunan sun san da su yake. Da sauri Fiya ta rufe da bargo tana dariya. Daidai lokacin da Haris ya shiga kunnen shi maƙale da waya. Diya ta ce, "Hamma Haris, sannu da dawowa." Ya ce, "Yauwa, karɓi nan, mijinki ne yake son magana da ke." Ji ta gabanta ya faɗi, bin wayar ta da ido. Ba tare da ta karɓa ba ya ce, "Ki karɓa mana." Da sauri ta karɓa jikinta na rawa. Shi kuma ya nufi gurin Fiya yana cewa, "Mai daraja ta, tashi mu ma mu yi soyayyar mu." Cikin jin kunya ta ce, "A'a, ni dai bacci zan yi." Ya ce, "To yi haƙuri ki buɗe min fuskar ki na gani." A hankali ta buɗe fuska tana dariya. Ya ce, "Yauwa, ko ke fa, to me zan samu?" Ta ce, "Ba komai." Ya ce, "Kai haba, ko ɗan kiss ɗin ba zan samu ba?" Ta ce, "Kai." Tare da buɗe baki sai kuma ta ja bargo ta rufe kanta tana dariya. Shi ma dariya ya tare da cewa, "Ba ni mana, zan koma ofis ne." Ta ce, "Ni dai ba ruwana idan Hajiya ta ji ka." Dariya ya ce, "To shi kenan, na tafi tunda ba za ki bani ba. Queen of beauty, idan kin gama ki kawo min wayar, ina falon ƙasa." Sannan ya fita. Ita kam Diya tunda ta karɓi wayar ta sa a kunne bata ce komai ba. Sai Habib ne ke ta faman magana shi kaɗai. Zaune yake a cikin faffaɗan ofis ɗin shi saman lallausan kujera mai juyawa. Ya yi relax sosai a kujerar, idon shi rufe. Sanye yake da wata dakakkiyar shadda dark green da ta ji aiki, kanshi babu hula, sumar nan sai ƙyalli take. Hannun shi ɗaure da agogon gold, ƙafar shi kuma sanye cikin farin takalmi sau ciki. Ƙamshin turare sai tashi yake a jikinsa, a hankali yake juya kanshi a kujerar. Cikin cool voice ɗin da harshen Turanci ya ce, "Limata, ki ce wani abu mana um. Ina son na ji sweet voice ɗinki ne da na yi missing kwana 2." Cikin sanyin murya ta ce, "Ina wuni?" Ya ce, "Lafiya lau Limata.
Na yi kewarki sosai fa, faɗa min ke ma kin yi kewata? Bata ce komai ba sai faɗuwa da gabanta yake aikin yi, haka dai yayi ta janta da fira. Daga mm sai mm take cewa. Daga ƙarshe ya ce mata ranar Juma'a yana nan zuwa, kar ta manta da jagwalgwalon nan. Dariya ta mai sauti har sai da ya ji ta cikin waya. Ido ya rintse domin sai da ya ji wani irin yar a jikin shi. Cikin sanyin murya ta ce, ai ba zan manta ba. Ya ce, yawwa Limata. Ki gaida min da Inna da Baffa, ki kuma kular min da kanki, kin ji ko? Cike da kunya ta ce Hamma. Cike da kunya ta ce hmm. Ya ce bye tare da yi mata kiss. Ya ce oya to ni ma ki yo min na ji, kin ji Limata? Da sauri ta ce mm tare da cire wayar daga hannun kunnenta. Tana dariya, shi ma dariyar ya yi tare da kashe wayar. Sannan ta je ta kai ma Haris wayar shi, ta dawo suka fara firar Habib da Haris. Sai yamma lis suka koma part ɗin Inna, kasancewar can suke da kwana. Murmushi Inna ta yi da ta gansu ta ce, sannunku ‘yan gudun hijira. Ta ce sai dai kuma kun gudu amma ba ku tsira ba. Ga sauran maganin nan, ku zauna ku shanye ku bani kofina. Fuska suka yamutsa tare da zama, su kuma suka kalli juna suka ƙyalƙyale da dariya. Kwanci tashi asarar mai rai, yau Alhamis kuma a yau ne su Adda Mamu suka shirya masu Diya da Fiya Sisters Night, only family ne sai ƙawayen amare kawai, wanda za a yi yanzu a garden ƙarfe 8:30 na dare. Amare sun sha gyara sun gaji, sun yi matuƙar kyau, sanye suke cikin wani haɗaɗɗen baƙin material mai ratsin ash colour, ɗinkin riga da skirt ne irin mai bajewar nan ne ta ƙasa. Kayan ya ɗan kama jikinsu kaɗan ta yadda shape ɗinsu ya fito. Gwanin sha'awa sai aka ɗaura musu gwaggwaro ash colour, jaka da takalmi su ma ash colour. Kai gaskiya amare sun yi kyau sosai kamar ka sace suka gudu. Sannan a hankali suka fito daga part ɗin Hajiya suka nufi garden inda ‘yan uwa ke jiran su. Yayin da su Salma ke take musu baya har suka isa suka zauna a kujerun da aka tanadar musu. Bayan sun zauna sai Adda Mamu ta buɗe tare da addu'a, sannan aka fara gudanar da liyafar. Yayin da Haris ya koma gefe ya zauna yana video call da Habib, wanda yake jin kamar ya tsuntsuwa ya zo Bauchi. Shi ma a yi sisters night ɗin da shi, sai dai kuma ba hali. Sai misalin ƙarfe 10 sannan aka gama, kowa ya tafi gida. A ɓangaren Jana kuwa duk wani abin da ake ba uwar gida na faɗar kishiya an ba tare da kayan ɗaki. Sai da Abba ya sake mata wanda iri ɗaya aka yi mata da su Diya. Sannan Hajiya da Inna suna ta lallashinta. To ba laifi ta ɗan saki jiki ana hidimar bikin da ita. Washegari Juma'a aka sa amare a lalle, kuma ranar za a ɗaura auren Fiya da Haris. Bayan an sauko a sallar Juma'a. Habib kam yana idar da sallar Juma'a ya hau jirgi ya taho, sai ce wa masu tsaron shi su iske shi a gida. Yana isowa ƙoƙarin ɗaura auren ana ƙoƙarin ɗaura auren, don haka ya sa aka ɗaura da shi. Bayan an gama sannan ya shiga part ɗin Hajiya. A tunanin shi su Diya na can domin ita kawai yake so ya gani. Ko da ya shiga, mutane cike a falon ƙasa sun kewaye Hajiya, gaida ita ya sannan ya ce, ina su Diya? Aka ce suna part ɗin Inna, don haka ya fito ya nufi part ɗin shi domin yana jin kunyar shiga ne. Yana kunyar shiga neman ta. Da sauri Jana ta tare shi ta yi masa sannu da zuwa. Shafa ma da take kusa da ita ta yi masa, ya amsa fuska ba annuri. Ya nufi ɗakinsa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da.